أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu ta Al-Ma'ruf TV. Yau insha Allahu muna ɗauke da bayani ne akan yanda za ki haɗa man ƙara gashin gira da kuma gashin kanki insha Allahu cikin sauƙi. Gashin kai mun sani ko gashin gira wato wata baiwa ce da Allah ya yi wa halittar mata. Kowace mace tana da tsananin buƙatan ta ga ta samu wannan gashi na kai ko kuma gashin gira, domin hakan ƙarin kyau ne da daraja gare su. Shi ya sa za ka ga mata da yawa suna fafutukan ganin cewa sun tattala gashinsu, masu fa gashin kenan. Waɗanda kuma ba su da gashi abin nasu ƙwaiƙwailo ne, za ka ga sun dage da hanyoyi daban-daban wurin ganin cewa sun samu wannan gashin. Domin hakan kamar da muka faɗa ƙarin daraja ne a gare su. Ba laifi ba ne idan kin yi ƙoƙari ko kuma burin samun gashin kanki ko kuma inganta ko kuma bunƙasa gashin kai da kuma shi bunƙasa gashin gira, sannan kuma ki dage wajen ganin kin cimma wannan burin naki, duk ba laifi ba ne. Matsalar dai shi ne rashin dacewa da maganin da ya kamata a yi amfani da shi. Wasunku suna amfani da na bature, ina mai tabbatar maki daga yau ki daina amfani da maganin gashi na bature. Don na bature yana ɓata gashin ne, ya sa shi ya ja maimakon ya yi baƙi, ko ya sa shi ya dinga kakkaryewa maimakon ya sa shi ya yi ƙarfi, da dai sauran matsalolin da ku kun sani ba sai na maimaita muku ba. Don haka ne Al-Ma'ruf TV yau muke gabatar muku da hanya mafi sauƙi wurin cimma wannan burin naku don samun ingantaccen gashin kai da kuma gashin gira. Mun san insha Allahu za ku yi farin ciki da wannan bayani. Kuma abin da zan koya maki shi ne abin da ni mai magana na haɗa wa 'yata, ma'ana Baby Musfira. Kuma cikin ikon Allah gashinta ya yawaita, alhalin da har tsiya masu kitso suke mata saboda ba ta da gashi mai yawa. Kafin nan, idan wannan shi ne karonki na farko a wannan channel namu na Al-Ma'ruf TV, to me zai hana ki ki danna subscribe da kuma latsa ɗan ƙararrawar nan da zai fito bayan kin danna alamar subscribe don ci gaba da samun fa'idodin da muke gabatarwa. Don haka a danna alamar subscribe, a yi like, a yi sharing ɗin wannan bidiyo da kuma comment idan akwai tambayoyi kenan ko ƙarin bayani. Mun gode da masu kallon mu a kowane lokaci da kuma masu yin subscribe ga wannan channel tamu ta Al-Ma'ruf. Gashin kan 'yata da shi zan ba ku misali. Ya kasance gashi ne mai laushi, laushin da ba irin shi ake buƙata ba, domin laushi ne da ya kai ga yana tugewa a kowane lokaci. Idan an mata kitso lokacin tana ƙarama, da ta kama shi sai ta tsige shi, sai gashin ba kitson ne kawai ke warwarewa ba, gashi ne gaba ɗaya ke tugewa daga kanta. Hakan ya hana gashin nata ci gaba, kuma wannan tabbas na daga cikin abin da ke hana wa gashin kan mace cikowa da kuma tsayi. A irin wannan matsalar mace na buƙatar magani da zai ƙarfafa gashin ne ya hana shi zubewa ta hanyar tugewa. Sannan kuma akwai gashin da shi kuma kakkaryewa yake yi, shi ma hakan na hana shi tsirowa da kuma yin tsayi ko cika, domin da ya ɗan taso sai ya kakkarye, sai ka ga kullum jiya yau. Akwai wanda kuma ba karyewa yake ba, kuma ba kuma tugewan yake ba, kawai shi haka yake ɗan gajere ne baya tsayi. Shi ma wannan matsala ce mai zaman kanta. Wannan mai da za mu haɗa a yanzu insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci, dukkan wancan matsaloli da muka ambata in Allah ya so ya yarda wannan man na magance shi. Zai hana gashin zuba ta hanyar tugewa, zai kuma hana gashin kakkaryewa, zai kuma sa gashin ya ƙara baƙi da taushin da ake buƙata, ba irin taushin da gashin 'yata Musfira ya yi ba wanda yake tuttugewa. Zai kuma taimaka wajen tsiro da gashin idan asalin gashin dama ba mai tsirowa ba ne. Sannan kuma za mu bambance a cikin bayaninmu insha Allahu wanda za a yi amfani da shi don ƙarin gashin giran idanu. Don haka sai a bi mu sannu a hankali. Kala biyu za mu haɗa insha Allahu, amma cikin kala biyun nan za ki zaɓi duk wanda kika ga ya fi miki sauƙi, kuma insha Allahu duk abin da za mu yi amfani da shi akwai shi a kasuwa. Duk wanda aka yi amfani da shi kuma da yardan Allah za a yaba. Na farkon shi ne a samu man zaitun.
Da kuma man castor oil. Kuma a duba kamfani mai wanda suke haɗa mai irin wannan mayamayan masu fa'ida, masu kyau ƙwarai da gaske, kamar su kamfanin Hemani da kuma kamfanin Alhawaj. Galibi da su nake amfani wurin haɗa magunguna na. Sannan kuma akwai kamfanin Masheba, akwai kamfanin Husna. Duka waɗannan kamfanonin suna da kyau. Shi Masheba kamfanin Sudan ne, Hemani kamfanin Pakistan ne, sannan shi Alhawaj kamfanin Misra ne, sannan kuma kamfanin Alhusna kamfanin Saudiyya ne. Duka waɗannan mayamayan insha Allahu suna da kyau ƙwarai da gaske. Za ka sai a zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan kamfanonin a sai mayukansu. Wannan shine na farkon da za mu iya haɗawa ko za ki iya haɗawa ko za ki iya amfani da shi a gashin kanki da kuma gashin giran ido. Kin ga abin na da sauƙi. Tabbas muka ce castor oil kawai da kuma zaitun. Duk man da za a koya miki, matuƙar ba a sa castor oil a ciki ba, to haƙiƙa an ɓoye miki wani gagarumin sirri na man gashi. Castor oil yana da fa'ida ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi gashin kai da kuma gashin giran idanu. Za ki iya amfani da shi shi kaɗan sama kuma ki samu biyan buƙatun da kike nema akan abin da ya shafi gashin kanki ko gashin giran idanunki. Idan kin ƙara da zaitun, ƙarin fa'ida ne, domin kowane ɗaya daga cikinsu yana da fa'idan da zai ba da wurin inganta gashin kanki. Na biyu, ma'ana haɗi na biyu, sai a samo man habbatus sauda mai kyau daga ɗaya daga cikin kamfanonin da muka ambata, sai man zaitun, sai man da ake kira man iƙililul jabal, ma'ana rosemary oil, sai man kaɗanya wanda muka sani na gida, sai kuma shi ogan namu wato castor oil. Kamar yadda na faɗa, duk man da zaki haɗa in dai na gashi ne babu castor oil a ciki, ina nanatawa tabbas an ɓoye miki gagarumin sirrin man gashi. Sannan ki haɗa da man dalbejiya, sai kuma garin ganyen magarya. Shi garin ganyen magarya da shi man rosemary ɗin nan da muka sa a cikin wannan haɗin su ke taimakawa ƙwarai da gaske wurin ƙarfafa gashi idan ya kasance gashin mai kakkaryewa ne ko mai zubewa. Ƙarin bayani, za ki iya amfani da man castor oil da ɗaya daga cikin waɗannan mayamai da muka ambata a sama. Misali shine, ki samu man habbatus sauda mai kyau da castor oil kawai. Guda biyun nan sun ishe ki wurin gyara gashin kanki kuma cikin sauƙi. Sannan kuma kina iya samun man dalbejiya da castor oil kawai, ko man castor oil shi kaɗai kamar na ambata a baya, ko man kaɗanya da castor oil shi kaɗai. Amma idan ya kasance gashin kan naki zubewa yake ko karyewa yake yi, kina buƙatar ki ƙara masa ƙarfi, to sai ki haɗa man kaɗanya da man castor oil da garin ganyen magarya da kuma man rosemary, ma'ana iƙililul jabal kenan, ko kuma shi garin rosemary ɗin. Insha Allahu wa'annan duk wanda aka yi amfani da shi za a ga fa'ida mai amfani insha Allahu. Na san za ki ce ba ki ji an ambaci man kwakwa ba. Ina mai tabbatar miki wa'ancan sun ishe ki a duk halin da gashin kanki yake ciki. Sannan kuma sun ishe ki wurin cikowa da inganta da ƙara lafiyar gashin giran idanunki. Muna fatan an amfana da wannan bayanan, kuma muna fatan ba a manta da yin subscribing ga wannan channel ba. Idan an manta har zuwa wannan gaba, to muna tunatarwa a danna alamar subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun fa'idodin da za mu kawo muku don lafiya da kuma gyaran jiki ko gyaran fata. Idan akwai tambaya ko ƙarin bayani, a ajiye mana shi a ɓangaren comment. Insha Allahu za mu duba sannan mu ba da amsa insha Allahu. Ina fata ku huta lafiya, sai mun sake haɗuwa a inda za mu zo muku da wasu fa'idojin insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.